Gwamnatin Najeriya ta ce ƙarin albashi ba zai haifar da komai ba sai durƙusar da tattalin arziki. Ƙungiyar 'yan jarida ta Najeriya ta bi sahun yajin aikin 'yan ƙwadago.
Hukumomi sun tabbatar da kashe sojoji da jami'an gwamnati a harin kwanton ɓauna kusa da Najeriya.
Jam'iyyar Labour ta ce yajin aiki zai ƙara wa 'yan Najeriya wahala ne kawai. Kwamitin albashi mafi ƙanƙanta na Najeriya zai gana da 'yan ƙwadago. A ƙasashen ƙetare kuma za ku ji cewar MDD ta ce sama da mutane miliyan 1 ne suka tsere daga Rafa. Za ku iya kama mu a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, X da kuma WhatsApp. Da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa. Fara'a TV, murmushin alheri. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labarun duniyar Fara'a TV. Shirin da yake ɗauke da labarai da rahotannin da wasu wakilanmu suka aiko mana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakken shirin tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Gwamnatin Najeriya ta mayar da martani game da yajin aikin da ƙungiyoyin ƙwadago suka shiga kan buƙatar mayar da mafi ƙanƙantar albashi Naira 494,000. Da yake bayani a wani gidan talabijin na ƙasar, mai magana da yawun fadar gwamnatin ƙasar Ajuri Ngelale ya ce buƙatar ta 'yan ƙwadago ba za ta yi komai ba illa kassara tattalin arzikin ƙasar. Ngelale ya ce matuƙar gwamnati za ta biya wa buƙatar ƙungiyoyin ƙwadagon, to tabbas wasu daga cikin kamfanoni masu zaman kansu za su rufe, abinda zai zama wa ƙasar matsala a maimakon samun ci gaba. Ya ce ko a yanzu ƙasar na fama da tsadar kayan abinci da sauran kayan buƙata, kuma babu makawa wannan lamarin zai ƙaru matuƙar aka yi ƙarin albashin da 'yan ƙwadagon suke buƙata. Kawo yanzu dai gwamnatin ƙasar ta amince da biyan Naira 60,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin, to sai dai ƙungiyoyin ƙwadagon sun sa ƙafa sun yi fatali da wannan buƙatar. Ƙungiyar 'yan jarida ta Najeriya ta umarci mambobinta da su shiga yajin aikin da manyan ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasar NLC da TUC suka shiga a kan dambarwar mafi ƙanƙantar albashi a ƙasar. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar mai ɗauke da sa hannun babban sakatarenta Achike Jude, a jiya Lahadi, ƙungiyar ta umarci dukkanin shugabanninta a matakai daban-daban a jihohin ƙasar har da Abuja da su tabbatar da ƙungiyar ta shiga yajin aikin domin mara baya ga manyan ƙungiyoyin ƙwadagon. Sanarwar ta ce matakin ya zama wajibi saboda gazawar gwamnati kan yarda da buƙatar samar da albashin wanda na ma'aikatan Najeriya wanda za su iya rayuwa da shi. Rahotanni na nuni da cewa yajin aikin na gama gari da manyan ƙungiyoyin ƙwadagon na Najeriya suka shiga daga yau Litinin na samun karɓuwa a faɗin ƙasar, yayin da shugabannin ƙwadago ke bi ma'aikatu da sauran wuraren aiki a jihohi har ma da Abuja, babban birnin ƙasar, domin tabbatar da ma'aikata sun ƙaurace wa wuraren aiki. To a rahoto kuma, hukumomi sun tabbatar da kashe sojoji da jami'an Nijar a harin kwanton ɓauna kusa da Najeriya. Rundunar sojin Nijar ta sanar da cewa wani gungun masu ɗauke da makamai daga Najeriya su ne suka farwa mota wata wato suka farma wata mota inda suka hallaka mutum huɗu. Wakilinmu Nura Muhammad ya haɗa mana wannan rahoton.
Hukumomi sun tabbatar da kashe sojoji da jami'an gwamnati a harin kwanton ɓauna kusa da Najeriya. 'Yan bindigar sun hallaka jami'an gwamnati uku da sojan da ke masu rakiya a kudu maso yammacin Nijar yayin da suke tsallakawa daga iyakar Najeriya. Hukumomin Nijar sun tabbatar da cewa wannan lamari ya faru ne a ranar Lahadin da ta gabata. Rundunar sojin Nijar ta ce rundunar sojin ta ce ranar Laraba ne wani gungun masu ɗauke da makamai daga Najeriya suka farwa motar Inda suka hallaka mutum huɗu, amma ba su fayyace waɗanda abin ya rutsa da su ba. Sanarwar ta ce daga baya maharan sun koma cikin Najeriya. Mazauna yankin sun ce waɗanda aka kashe ɗin sun je ziyara ne a Diffa, wani yanki da ya sha fama da yawaitar muggan hare-haren Boko Haram da ISWAP tun a shekara ta 2015. Yankin na Diffa yana kan gabar tafkin Chadi, wanda ke tsakiyar ƙasashen Kamaru, Chadi, Nijar da Najeriya. Tsibirin da ke tafkin Chadin sun zamo maɓoyar ƙungiyoyin jihadi masu ɗauke da makamai. Kogin Komadugu Yobe, wanda ya raba Nijar da Najeriya a baya, ya taimaka wajen baiwa Diffa kariya daga hare-hare kan iyaka, wanda ruwan kogin ya yi ƙasa, wanda ya haifar da hanyoyin tsallakawa daga Najeriya zuwa Nijar. Sojojin sun ce mayaƙan ISWAP na amfani da waɗannan hanyoyin wajen kai hari kan matafiya a titi, wanda wannan harin kwanton ɓauna ya faru a makon jiya. Tun bayan faruwar lamarin, hukumomi a yankin sun haramta motoci, musamman masu 4x4, daga tafiya ba tare da rakiyar soja ba a kan titin da ya wato da ya fi samun hari, wanda ya kai tsayin kilomita 70, wanda ya haɗe garin Diffa da garin Maine Soroa. Wani tsohon jami'i ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa 'yan kwanton ɓaunar sun fi harar manyan motoci masu tsada da ke iya bin kowane yanayi, wanda suke ƙwacewa don su sayarwa Najeriya. A yankin Tillaberi da ke yammacin Nijar, kusa da iyakar Burkina Faso da Mali, sojin Nijar suna yaƙi da wasu ƙungiyoyin jihadi masu alaƙa da Al-Ƙa'ida da Islamic State. A ranar Asabar, ɗaruruwan mutane sun yi zanga-zanga a Tillaberi, inda suke neman gwamnatin sojin Nijar ta kafa rundunonin kai tallafi na gaggawa da sansanin sojin sama da ɗaukar fararen hula 'yan sa-kai don taimakawa don kare mutane daga hare-hare. Gwamnatin sojin Nijar ta ƙwace mulki a juyin mulkin watan Yunin shekara ta 2023, ta koka kan cewa gwamnatin farar hula ta shugaba Muhammad Bazoum ba ta yi ƙoƙari ba wajen daƙile hare-haren 'yan ta'adda. Ƙarshen rahoton kenan. Nura Muhammad, Fara'a TV, daga Gusau.
To a nan kuma jam'iyyar Labour ta yi kira ga ƙungiyoyin 'yan ƙwadago a Najeriya da su sake tattaunawa da gwamnati akan maganar sabon mafi ƙarancin albashi maimakon shiga yajin aiki. Jam'iyyar ta ce a halin da Najeriya take ciki, yajin aiki ba shi da amfani, hasali ma zai ƙara wa 'yan ƙasar wahalhalun da suke ciki ne. Babban sakataren yaɗa labaran jam'iyyar, Obiora Ifoh, ya bayyana haka a wata tattaunawa da kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN. Ya ce tuni daman 'yan Najeriya na fama da katutun matsaloli, a don haka babu buƙatar yin abin da zai ƙara waɗannan wahalhalun. Mr. Ifoh ya ƙara da cewa kamata ya yi shugabannin ƙwadagon su ci gaba da tattaunawa da gwamnatin don a samu matsaya akan abin da zai zama karɓaɓɓe ga ɓangarorin biyu. Shugabannin ƙungiyoyin ƙwadagon na Najeriya dai na neman gwamnati ta tsayar da Naira 494,000 a matsayin mafi ƙanƙantar albashi ga ma'aikatan gwamnati da waɗanda ba na gwamnati ba, yayin da gwamnati ke cewa Naira 60,000 za ta amince, abin da 'yan ƙwadagon suka yi watsi da shi. Kwamitin tattaunawa da samar da matsaya kan mafi ƙanƙantar albashi a Najeriya zai gana da wakilan manyan ƙungiyoyin ƙwadago na Najeriya, NLC da TUC, a gobe Talata da safe. Taron zai kasance na takwas kenan tun bayan da gwamnatin Najeriya ta kafa kwamitin domin cimma daidaito kan mafi ƙanƙantar albashi a ƙasar. Za a yi taron ne yayin da ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC suka fara yajin aiki na sai baba ta gani a faɗin Najeriya a yau Litinin, saboda ƙin yarda da gwamnati Ta yi da matsayar ƙungiyoyin kan albashi mafi ƙanƙanta. Jaridar Guardian ta ruwaito cewa kwamitin ya gayyaci wakilan manyan ƙungiyoyin ƙwadagon ne domin zaman tattaunawa a gobe Talata 4 ga watan Yuni a otal ɗin Nicon Luxury da ke Abuja da ƙarfe 10 na safe. Sanarwar ta ƙara da cewa ga manyan masu ruwa da tsaki a tattaunawar da ƙila sun tafi taron ƙungiyar ƙwadago ta duniya da ake yi a Switzerland. Sakataren kwamitin Ifo Nata ya ce an tanadi manhajar Zoom domin halartar su tattaunawar ta intanet. To a ƙasashen ƙetare kuma, hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Falasɗinu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce hare-haren Isra'ila a Rafah sun tilastawa Falasɗinawa sama da miliyan 1 tserewa daga Rafah ɗin zuwa kudancin zirin Gaza. Hukumar a shafinta na X ta ce sama da mutane miliyan 1 su ne suka tsere daga Gaza kawai saboda Isra'ila ta yanke shawarar ƙaddamar da hari. Dubban iyalai ne yanzu haka ke samun mafaka a ruguzazzun gine-gine a sassan Khan Yunis, a cewar hukumar. Hukumar ta ce babu wasu kalamai da za ta iya amfani da su a yanzu da za su fayyace hakikanin halin da al'ummar Rafah ke ciki a yanzu sakamakon munin halin da suke ciki. Zuwa yanzu dai mutane sama da 36,400 ne suka rasa rayukansu a Gaza tun bayan ɓarkewar rikicin a ranar 7 ga watan Oktoba bara, kuma mafi yawan wannan adadi mata ne da ƙananan yara. Bayanai sun ce wasu mutane 82,600 sun gamu da munanan raunuka yayin da ake da ƙarancin kayan kula da marasa lafiya da kuma likitoci. To sai mu ce Allah ya kyauta. Labaran kenan a madadin jami'in da ya tace labaran ta yana na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. A shirin na goma ruwan ɓaure ke cewa da ku mu kwana lafiya.